Aminu alaihi salam.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah.
Lafiya lau, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya kwanan su Abba, kowa lafiya lau dai ko?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Har kun tashi kenan.
Wallahi kin gani ma yanzu haka ina cikin kicin.
Kicin?
Eh.
An fara kenan. To ba damuwa, Allah ya taimaka.
Yauwa Umma, kina ji? Kin san me yasa na kira ki? Dan Allah so nake ki kirawo Shukura ki mata magana. Kin ga fa har yanzu bata tashi daga bacci ba.
Bata tashi ba.
Wallahi har yanzu bata tashi daga bacci ba. Kuma na ji Hajiya ta fara ƙorafi a kanta.
Kar ki damu, zan kira ta.
Yauwa Umma, kin ga babu daɗi haka, ko ba haka ba ne? Ba daɗi daga zuwan mu jiya jiya a ce an fara ƙorafi. Kin ga abin zai zo ya zamanto ta zo ta lalata mana suna haka kawai.
Eh, ki ƙyale su, ai ƙorafi dama dole su yi. Amma yanzu zan kira ta zan mata magana, don wallahi bata isa ta ɓata mana wannan zumuncin da muka taso muna yi tun kafin a haife ta ba. Zumuncin mu da Hajiya Sa'afu ba na wasa ba ne. Da mai gidan nan da mai gidanta zumuncin su ba na wasa ba ne.
Dan Allah ki mata magana, kin gani ba damar na je ɗakin ta na tada ta. Bai yiwuwa.
Eh, amma dai ki riƙa kwarkwanta mata. Tunda kin ga yanzu ke ce mafi kusanci da ita sama da ni.
To shi kenan. Dan Allah ki kira.
To shi kenan, Allah ya rufa asiri, na gode.
To shi kenan, ba matsala Umma.
Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin ya Allah.
Ita ma Allah ya shirye ta ya mata albarka.
Amin. Na gode, amin, na gode Umma, sai na ƙara kiran ki.
To shi kenan. Bari in je in ƙarasa wanke wanken.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Aha. Ni na rasa, wasu sun samu. Amma ba damuwa tun da aure ne. Ni ma ina da kamashin lada a cikinsa. Allah ka tabbatar mana da alheri. Ta kuma wannan Allah ka shirye ta. Zan ƙarasa wanke wanke haka in dafa tata kumburar zuciya.